وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Ci gaba da wannan darasi namu, za mu shiga fasali na uku: mata yajibu da'atil umara wa wulatil amri wa salatin. Yaushe ne ya zama wajibi ga musulmi, ko ya zama wajibi akan musulmi ya yi biyayya wa jagorori da mijibinta al'amura da kuma sarakuna? Aki alkarim, la shakka أن الله أوجب على هذه الأمة طاعة أمرائهم. Allah maɗaukakin sarki ya wajabta ma wannan al'umma ta yi biyayya wa shugabanninsu, wa wulatil amri, da kuma majibinta al'amura, wa salatin. Duk wannan Allah ya wajabta mai masu biyayya. Kala ta'ala, maɗaukakin sarki yana cewa: ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Ku yi biyayya wa Allah da manzo, masu imani, ku yi biyayya wa shugabanninku, majibinta al'amuranku. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul. Kun yi jayayya cikin wani abu, ku maida shi ga Allah da manzo. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in kun yi imani da Allah da ranar ƙarshe. Zalika khairun wa ahsanu tawila. Suratul Nisa, aya ta 59. Tadabbar rahimakallah kamala hikmatillahi. Ka duba, ka lura, ya kai dan uwa, yadda cikan hikimar Allah ta bayyana a wannan aya, wa adalihi, da adalcinsa. Fa wada a kabla hadhihi al-aya, sai ambata wata aya kafin wannan aya, ayar da daga ita sai wannan Allah ya sanya ta, ya amuru fiha al'umara wa wulatil amr, yana umurtan shugabannin da ya wajabta ya masu da'a a nan da majibinta al'amura, wa gairihim, da sauran al'umma, bil adali fil hukumi, cewa in za su yi hukunci su yi adalci. Kafin Allah ya wajabta ya masu da'a, sai da ya wajabta masu yin adalci a hukunci bainan nasi, tsakanin mutane, fi jami'i al'umuri, ga dukkan al'amura, wa min babi aula umuri din, balle ma al'amuran addini. Kafin adi'ullah wa adi'ur rasul wa ulil amri minkum, sai Allah ya ce: inna Allah ya amurukum an tu'addul amanati me ila ahliha wa idha hakamtum bainan nas an tahkumu bil adli, inna Allah ni'ma ya'idukum bih, inna Allah kana sami'an basira. Fa amara bi ada'il amanat. Farko tukunna sai Allah ya umarci al'umma su bayar da amanar da take kansu. Wa min a'zamiha amanatud din, mafi girman amana ita ce amanar addini. Wa fi Tabari qala, Imam Tabari ya kawo hadisi daga Mus'ab bin Sa'ad kala qala Ali radiyallahu an, Ali ibn Abi Talib yana cewa: kalimatun asaba fihinna, ya ce akwai kalmomi da na dace a cikinsu. Kalma ta farko: haqqun alal Imam an ya hakuma bima anzalallah. Dole ne akan jagora wanda za a yi masa biyayya ya yi hukunci da abin da Allah ya saukar. Wa an yu'addi al'amanat, ya bayar da amanar da take kansa. Wa idza fa'ala zalika, in yayi haka nan, fa haqqun ala annasi an yasma'u wa an yuti'u wa an yujibu idza da'u. To in limami ko jagora ko sarki ko amir yayi haka nan, yayi hukunci da littafin wa? Da littafin Allah da sunan annabi. To idan ya ba da umarni, wajibi ne a saurare shi, wajibi ne a yi masa da'a, kuma idan ya yi kira dole a amsa. Rawa Anas bin Malikin a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala, Anas bin Malik ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama daga cewa Annabi ya ce: la tazalu hadhihi al-umma bi khairin ma idha qala sadaqat, wa idha hakamat adalat, wa idha istarhamat rahimat. Wannan al'umma ba za ta gushe ba cikin alheri A lokacin da idan za ta faɗi magana ta yi adalci, ta faɗi gaskiya, idan za ta yi hukunci ta yi adalci, kuma idan an nemi ta tausaya ta tausaya. Haka ya zo a cikin Ahkamul Qur'an na Aliyu bin Muhammad. Wa kana ahlut tafsir kad iktalafa ara'uhum, hakika ma'abuta tafsiri sun samu sabanin ra'ayi fil muqadibina biha, suwa ake nufi wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adali, suwa ake nufi? Fa azharu annaha ammatun fi jami'in nas. To abin da ya bayyana magana ce wacce ta shafe dukkan mutane. Fa tatanawalu wulat fima ilaihim min al amanat. Dan haka abin ya hada hadda shugabanni da abin da yake kansu na amanoni. Qala Abul Fida Isma'il Ibn Umar bin Kasir, Ibn Kasir yana cewa hadha ya ummu jami'al amanat, wannan ya haɗe dukkan amanoni alwajiba alal insan, wanda suka wajaba akan mutum, min hukukin lahi, haƙƙin Allah azza wa jalla mabaye maɗaukaki, ala ibadihi gabayi, min as-salawati was zakawati wal kaffarati wan nadhr was siyam. Duk waɗannan haƙoƙi, azumi ne, sallah ce, zakka ne, kowanne akwai haƙƙin ka ba da shi yadda yake. Wa gairi zalika, da wani wannan. Hadha huwa al-islam, wannan shi ake cewa musulunci. Aujaba ada al-amanat ala jami'il muslimin, musulunci ya wajabta bayar da amana akan dukkan musulmi bi wajhil umumi gaba ɗaya, wa alal wulati bi wajhil khusus, sannan kuma ya keɓance shugabanni ya wajabta musu mafi ƙarfin amana. Fa idza qama al wulatu bi hadha al wajib, idan jagorori suka tsaida wannan wajibi na amana na addini, suna wa mutane umarni da abin da bai saba wa Allah da annabi ba, to a lokacin fala uzura lirra'iyyati fi adami da'a, to lokacin mabiya ba su da hanzari in ba su yi da'a waɗannan irin shugabannin ba. Bal a'a, yajibu alaihim da'a wal inqiyad, a lokacin ya zama dole mabiya mu yi biyayya ma irin waɗannan shugabanni, mu miƙa wuya. Lima rawa an Ali radiyallahu an, saboda abin da muka karanta a baya daga Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, ya ce kalmatun asaba bihinna alhaqqu ala al-imam an yahkuma bima anzalallah. Wajibi ne akan jagora ya hukunci da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar. Wa an yu'addil amanat, kuma wajibi ne akan jagora ya bayar da amana da take kansa. Wa idza fa'alu zalika, in sun aikata wannan, fa haqqun 'alal nasi an yasma'u, ya zama dole ga mutane su saurare su, wa yudi'u, su yi masu biyayya, wa yujibu idza du'u, su amsa musu in an kira su. Hadha huwa al-haqqu alladhi la gubara fihi, wannan ita ce gaskiya wanda ake wajabta mana biyayya gare su, dole su zamo su ma suna biyayya wa Allah, suna biyayya wa manzon Allah. Amma mutum ya saba wa Allah, ya saba wa annabi, to za ka yi masa biyayya inda bai saba ba, amma inda ya saba wa Allah da annabi, wannan bagiran sai ka ajiye shi, sai ka riƙe na Allah da annabi. La jarama anna Allah kataba alaina da'atu wulati al-amri wa kadhalika rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka Allah ya wajabta a kaina, a kanmu, biyayya ga jagororinmu, kuma haka ma annabi sallallahu alaihi wasallama ya wajabta mana biyayya ga jagorori. Kala ta'ala, Allah ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Al aya. Fal ayatu nazalat fi Abdullah ibn Quzama, wato wannan aya ya sauka ne akan Abdullah ibn Quzama, iz ba'athahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama fi sariya, lokacin da annabi ya aika cikin wasu mayaka, kamar rawahu shaykhani, kamar yadda ya zo a Bukhari da Muslim. Amma fal ibratu bi umumin lafz la bi khusus sabab, duk daga wanda aya ta sauka a kansa, amma hukuncin ya shafe kowa da kowa, babu wanda aya ba ta yi magana da shi ba. Don haka kenan fa yajibu ala kullin man amana an yudi aulatal amri, wajibi ne ga duk wanda ya imani ya yi biyayya wa jagorori na addini. Don kuwa annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce asan wa da'a alal mar'il muslim bima ahabba wa kariha, Dole ne ji da biyayya ga mutum musulmi cikin abin da yake so ko abin da yake ki, ma lam yu'mar bi ma'siya, in ba umarce shi da sabon Allah ba. Fa idza umira bi ma'siyatin fala sam'a wala ta'a. In an umarce shi da sabon Allah ko sabon annabi, to babu biyayya, babu da'a. Ba za ka ji ba kuma ba za ka yi biyayya ba. Ba ka biyayya ma wani akan saba wa Allah ko annabi. Wa an Ubadatu ibn Samit qala bay'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ala sam'i wa ta'a fi manshatina wa makrahina wa asrina wa yusrina wa asratin alaina. Ubadatu ibn Samit yana cewa sun yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama biyayya a mubaya'a akan za su yi masa biyayya ga abin da suke jin daɗi da abin da ba sa jin daɗi, da abin da ya zamo tilas, da abin da suke so, da abin da yake cikin sauƙi, da abin da yake cikin tsanani. Wa asaratin alaina, kai in shugaba ya fifita kansa ma a kanmu, mun yi biyayya, mun yi alkawari za mu yi masa biyayya. Wa an la nunazi al'amra ahlahu, kuma ba za mu yi jayayya da jagorori a hakkinsu na jagoranci ba. Kada sai Annabi ya ce musu, illa an tarau kufran bawahan inda kun fihi min Allah burhan. Imam Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi. Sai dai in kun ga kafirci bayyananne wanda kuke da hujja a kai. To wannan guri da aka ce wa Allah nunazi al'amra ahla, kada mu yi jayayya da ma'abuta al'amari. Ba wanda ya isa ya jayayya da mai alfarma sarkin musulmi akan hakkinsa na sarkin musulmi. Dole a yi masa biyayya, amma kuma biyayyan da za mu yi masa ba shi ne yake nufin mu rufe idanmu ya ɗauke mu daga kan abin da Annabi ya ajiye mu ya samu akan wani abu wanda mu san shi ba. Jagoranmu ne, muna masu biyayya gare shi, amma idan Annabi ya ce ga yadda za a yi abu, sai ya ce ba haka yake so a yi ba, to a nan kuma ba a yadda mai masa biyayya ba. Ya mu ce har yanzu shugabanmu ne kai, ranka ya daɗe, amma wannan wuri ba za mu yi maka biyayya ba don ka saba wa nassin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne fa addini. Ba mu jayayya da shi akan mulkinsa, Allah ya bashi, muna masa biyayya, muna kuma murna. Amma duk lokacin da aka ce ga abin da Annabi ya ce a yi a addini, in ya ce kar a yi yadda Annabi ya ce, to duk wanda ya masa biyayya ya riƙe shi abin bauta, haramun ne. Wa an Ummu Husayn annaha sami'at Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yakhutubu fi hajjatil wada. Annabi yana huduba hajjin bankwana, ya kulu, yana cewa, walau istumila alaikum abdun yaqudukum bi kitabillahi isma'u lahu wa adi'u. Annabi ya ce ko bawa ne aka ɗora shi akan ku jagora, yana jagorantar ku da littafin Allah, yana jagorantar ku da me? Da littafin Allah, to ku ji umarninsa kuma ku yi masa biyayya. An samu daga Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sayalikum ba'di wulatun fayalikumul birru bi birrihi. Manzo Allah ya ce bayan ni wasu irin jagorori za su zo muku, masu kirki a cikinsu su jagorance ku da kirkinsu. Wa yalikumul fajiru bi fujurihi, fajiran cikinsu su jagorance ku da irin fajircinsu. To me za mu yi? Annabi ya ce fasma'u lahum wa ati'u, ku saurari umarninsu kuma ku yi masu biyayya fi kulli ma wafaqa al, ga duk abin da ya dace da gaskiya. Kaga kenan amun maksus ne ko? Fi kulli ma wafaqa al, ma'ana kenan kullu ma khalafa al fala sam'a wala ta'a. Ku ji umarninsu ku bi ga duk abin da ya dace da gaskiya. To abin da ya saba wa gaskiya fa bai ce ku bi su ba. Wa sallu wara'ahum, kuma ku yi sallah a bayansu, fa in ahsanu falakum wa lahum wa in asa'u falakum wa alaihim. In sun kyautata a sallan sun dace, kun dace. Idan sun munana a abubuwan da kuke yi kuma wannan yana kansu. Amma dai duk abin da ya dace da littafin Allah ku yi masu biyayya. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a min amirihi shay'an yakrahuhu fakariyahu falyasbir. Wanda ya ga wani abu daga jagoransa da yake kyama yayi haƙuri. Fa innahu laysa ahadun yufariqul jama'a shibran, babu wanda zai rabu da jama'a yanki guda, fa yamutu illa mata mitatal jahiliya, ya mutu a haka nan Sai ya yi mutuwan jahiliya. Abinda ake nufi, kaga shugabanka baya sallah, sai ka yi haƙuri. Amma in ya ce kai kar ka yi sallan fa, ba za ka yi masa biyayya ba. Kaga shugabanka yana shan giya, har yanzu shugabanka ne, sai ka yi haƙuri. Amma idan ya ce kai ma ka sha giyan fa, ba za ka yi masa biyayya ba. Don haka falyasbir a nan ba ana nufin ka yi haƙuri ya ɗauke ka daga shiryarwar Allah da manzansa ba. Ana nufin ka yi haƙuri da shi akan aikin sabonsa, amma kai ka jajirce akan abin da ya tabbata daga Allah da manzo. Shine abin da annabi yake nufi. Wa yumkinu li zikiru kulla wala yumkinu li zikiru kulla al-ahadis dallat ala wujubi da'atil umara. Ba zai iya yiwuwa gare ni in ce zan ambata dukkan hadisin da suke magana akan wajabcin da'a ga shugabanni ba. Walakin fi ma zakartu kifayatan li muridil haqq wal ma'rifa. Amma abin da na ambata yana iya wadatar da wanda ke son ya gane gaskiya. Wa halil murad bi da'a da'atun mutlaqa bila haddin wala qaid? To tambaya a nan shine, shin duk wannan hadisai da take ce mu yi da'an nan, ana nufin da'a ne na kai tsaye wanda bai da iyaka, bai da kaidi, duk yadda suka so mu bi su, ko kuma a'a, da'a ce da take da kaidi? Unzur ila akwali ulama'i tafsiri alal ayati allati fi suratin nisa. To ga abin da malaman tafsiri suka ce a wajen fasara ayan nan da take cikin suratul nisa, wato faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce adi'ullaha wa adi'ur rasula wa ulil amri minkum. Qala fi Zadul Muhajir ila rabbih, cikin wannan littafi na Muhammad bin Abi Bakar bin Ayub da ake kira Zadul Muhajir ila Rabbihi, yana cewa amma ulul amri, ya ce to amma kaga su shugabannin nan da aka ce ku yi masu biyayya, fala tajibu da'atu ahadihim illa idan darajat tahta da'ati Allahi war rasul. Baya wajaba kai da'a wa kowane ɗaya daga cikinsu sai in da'ar da za ka yi musu ɗin ya shiga cikin da'ar Allah da manzansa ne. La da'atun mufrida mustaqilla, ba wai ana nufin kai musu da'a su kashin kansu, yantacciyar da'a wanda bata shiga ƙarƙashin da'ar Allah da annabi ba, ba haka ake nufi ba. In dai su da'arsu ne wanda su ba su da magabata a kai, bai halatta ba. Kama saha an nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qal, dan kuwa ya inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa alal mar'il muslim, wajibi ne akan mutum musulmi a san ya ji umarni da shugabansa ya bashi, wa da'a, yayi biyayya, fi ma ahabba, ga abin da yake so, au wa kariha, ko yake ki. Sai annabi ya ce malam yi Umar bi ma'siyatillahi ta'ala, matuƙar dai ba umarce shi da sabon Allah ba. Fa idza umira bi ma'siyatillah fala sam'a wala ta'a. In an umarce ka da ka saba wa abin da Allah ya ce, to kar ka yi biyayya, kar ka saurari wannan umarni. Saboda haka waye ce in an ga wata a ɗauki azumi? Allah ne. Annabinsa ya fassara a hadisai ingantattu. Su da suka ce an ga wata a ɗauki azumi. To idan wani ya zo ya ce kar ka ɗauki azumi ko an ga wata, to yin masa da'a ba da'an addini ba ne. Qala Shaykhul Islam, dan haka Shaykhul Islam Ibn Taymiyya yake cewa farrasulu wajabat da'atuhu, yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama biyayya wajibi ne, li'annahu man yud'i ar-rasula faqad ata Allah, dan duk wanda yi wa annabi biyayya to Allah yi wa biyayya. Fal halalu ma halalahu wal haramu ma harramahu. Abinda ke halal shine abin da annabi ya halatta, abin da ke haram shine abin da annabi ya haramta. Waddinu ma shara'ahu, addini kuma shine abin da annabi ya shar'anta. Wa man siwar rasul, duk wanda ba annabi ba, min al ulama, malami ne, wal mashayikh, shaykhunai ne, wal umara, shugabanni ne, wal muluku, sarakuna ne, innama tajibu da'atuhum idza kana da'atuhum da'atun lillahi, yana zama wajibi ne a yi masa da'a kawai A lokacin da yi musu da'a ya zamo ya dace da da'ar Allah. Wahum idza amara Allah wa rasuluhu bi da'atihim, su ɗin nan a yayin da Allah da manzansa suka yi umarni da a yi musu da'a, fa da'atuhum daqilatun fi da'atir rasuli, to da'an waɗannan shugabanni ya shiga ne ƙarƙashin da'ar annabi. Kala ta'ala, don haka Allah mai girma ɗaukaka yake cewa: ya ayyuhal allazina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula wa ulil amri minkum. Ku dubi yadda aya take, ya ku masu imani, sai aka ce atiiu Allah, ku yi da'a mawa wa Allah, sannan kuma sai aka sake cewa wa atiiur rasula, ku yi da'a mawa, sai aka sake cewa kuma wa atiiu ulil amri, sai aka ce wa ulil amri minkum. Sai aka ba a ambata ulil amri, ba a ambata da'a a wajen ulil amri ba. Fa innahu man yuti'ir rasula faqad ata Allah. To don kuwa abin da yasa aka ce ati'ullah, sai aka ce wa ati'ur rasula, dan duk wanda ya biyayya wa Allah to yayi, duk wanda ya biyayya wa annabi yayi biyayya wa Allah ne. Amma su ulil amri al'amarin su daban ne. Falaysa li ahadin idza amara ar-rasulu bi amrin an yanzura hal amara Allah bihi am la. Dan haka bai halatta ba in annabi ya baka umarnin wani abu ka fara tunanin to Allah ma ne ya ce ayi ko a'a. A in dai annabi ya ce ayi, an gama. Bi khilafi ulil amri, sabanin sauran jagorori ko suwaye kuwa, fa innahum kad ya'muruna bi ma'siyatillah, dan suna iya umurtan mabiyansu da sabon Allah. To in sun umurce mu da sabon Allah, me ya abin yi? Falaysa kullu man ata'ahum muti'an lillahi, to duk wanda ya bi su bai yi wa Allah da'a ba. Bal labudda fi ma ya'muruna bihi an yi ulama annahu laysa ma'siyatan lillahi. Babu makawa, dole abin da jagororin nan suke ba da umarni mu san cewa ba sabon Allah ba ne. Wa yanzuru hal amara Allah bihi am la, a duba a gani abin da suka ce ayi Allah ne ya umarni da ayi kuwa, sawa'un kana ulul amri min al ulama'i aw al umara. Shi ulul amrin nan da ake magana a nan malamai ne su ko sarakuna, in dai ba Allah ne ya ce ayi biyayya ga abin da suka ce ayi ba, to yin masu biyayya haramun ne, sai dai yin al'amari ne na duniya na ijtihadiyya. Kala Shahu bin Bas rahimahullahu yana cewa fa amara subhanahu bi da'atihi wa da'ati rasulihi amran istiqlalan, sai Allah ya bayar da umarni a yi masa biyayya kuma a yi biyayya wa manzansa, umarni kai tsaye, tsayayyen umarni. Wa karrara fi'ila fi zalika, da ya zo wajen adi'u din sai maimaita adi'ullah, sai sake ce wa adi'ur rasula, summa qala wa ulil amri minkum, amma da ya zo ulil amri bai maimaita ba. Walam yukarrir al fi'ila, bai maimaita kalmar nan ba, li anna da'ata ulil amri, domin da'an dukkan jagorori kowaye su, tabi'atun li da'ati Allah wa rasulihi, yana bin da'ar Allah ce, da'ar Allah ne da manzo. Wa inna ma tajibu fil ma'rufi, muna masa da'a ne kawai ga abin da bai saba wa shari'ar Allah ba, ga abin da yake abu ne da Allah ya ba da umarni akai ko manzansa, ba wai kawai idan ma'arife mu yi tabin su ba. Haisu kana ma umiru bihi min da'ati Allah wa rasulihi, ya zama abin da suka ba mu umarni shine yin da'a wa Allah da manzo. Wa mimma la yukhalifu amra Allah wa rasulihi, kuma ya zama umarnin su din bai saba wa umarnin Allah ba, kuma bai saba wa umarnin manzon Allah ba, to a lokacin wajibi ne mai masu da'a, kamar yadda yake cikin Majmu'u Fatawa na Bin Baz, juz'i na 9, shafi na 179. قال محمد بن عبد الرحمن بن محمد بن عبد الله بن عبد الرحمن بن محمد القاسم العاصمي الحنبلي. Wannan malami ya faɗi a cikin littafinsa mai suna Ali Rasulullah wa Auliya'uhu, ya ce wa Ahlus sunna, su Ahlus sunna, in dai kai Ahlus sunna ne, in ji shi, ya ce to su dai Ahlus sunna me aqidar su? Ya ce la yudiquna wulatil umuri mutlaka, ba suna biyayya ne wa sarakuna da sauran jagorori kai tsaye sake ba.
Innama yudiqunahum fi dimni da'atir rasul, suna masu biyayya ne a cikin biyayyan manzon Allah. In abin da shugaban ya umarce ka ba annabi bai ce ayi ba, ko ya umarce ka da sabanin na annabi, to in Ahlus sunna ne ba za ka yi masa da'a ba. Kama kala ta'ala, dan Allah ya ce wa ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Fa amara bi da'ati Allah mutlaqa wa amara bi da'ati rasul. Allah ya ba da umarni da ya masa da'a kai tsaye, haka da'ar manzo. Li'annahu la ya'muru illa bi da'ati Allah, dan annabi baya umarni sai da yau Allah da'a. Fa man yuti'ir rasul faqad ata Allah. Duk wanda yawa manzan Allah biyayya, to tabbas yayi wa Allah biyayya. Wannan shine gaskiyar magana. Amma ulul amri, amma su wato sauran jagorori waɗanda ba su ba, waje ala da'atu ulul amri daqilatun fi zalika, sai Allah ya sanya da'ar jagorori yana shiga ƙarƙashin da'ar annabi ne. Walam yazkur lahum da'atun salisa, bai ce adi'u Allah wa adi'ur rasula wa adi'u ulul amri ba, ko haka ya faɗi? Ba haka ya faɗi ba. Li'anna waliyal amr la yuta'u da'atan mutlaqa, domin shi jagora kowaye shi ba yi masa da'a na sake a ce duk abin da ya ce dole a yi. Wa innama yuda'u fil ma'rufi, ana masa biyayya ne ga abin da ya dace da shari'a. Kama kala nabiyyu, kamar yadda annabi ya ce innama da'atu fil ma'ruf, ana da'a ne ga abin da yake bai saba wa shari'a ba. Wa qala la da'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, kuma annabi ya ce ba a da'a ga duk wani halitta wajen saba wa Ubangiji. Wa qala man amarakum bi ma'siyatin fala tuti'uhu, annabi ya ce duk wanda ya umarce ku da sabonsa, sabon Allah ko sabon shi annabi, dan yin haka shine sabo, to kar ku yi masa biyayya. Wa qad dalla al-kitabu was sunna ala wujubi da'ati al-amri ma lam ya'muru bi ma'siya. Dan haka nassin Qur'ani da hadisi ya nuna wajabcin biyayya ga shugabanni ne idan ba su ba da umarni da sabon Allah ba. Fata'ammal, dan haka ka lura, kauluhu ta'ala, da Allah madaukakin sarki ya ce ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Kaifa qala wa ati'u ar-rasul, yadda Allah ya ce ku yi wa Allah biyayya, sai sake cewa kuma wa ati'u ar-rasul, ku yi wa manzon Allah biyayya. Amma walam yakul wa ati'u ulil amri minkum, bai sake maimaita kalmar ati'u wajen ulil amri ba. Li'anna ulil amri la yufraduna bid-da'a aw la yufriduna bid-da'a, domin su jagorori ba a kadaita su da biyayya, a'a, bal yuda'una fi ma huwa da'atun lillahi wa rasulihi, kawai ana musu biyayya ne ga abin da yake da'a ce ga Allah, da'a ce ga annabi, to sai kai musu biyayya. Amma idan abin da suka faɗi ya saba wa umarnin Allah ko annabi, ba biyayya. Don haka wa adal fi'ila ma'ar rasul lidalalati ala anna man ata'a ar-rasul faqad ata'a Allah. Sai ya sake maimaita wa adi'ur rasul dan ya nuna maka duk wanda ya wa annabi biyayya to yayi wa Allah ne biyayya. Fa inna ar-rasula la ya'muru bi ghairi da'ati Allah, annabi bai taba umarni da wani abu wanda yake ba biyayya ga Allah ba, bal huwa ma'asumun bi zalik, Allah ya tsare shi daga yin haka nan. Wa amma waliyul amri, amma kowane shugaba duk girman sa fa, faqad ya'muru bi ghairi da'ati Allah, yana iya baka umarni abin da yake ba da'a ce ga Allah ba. Wala yuda'u fi ma fihima, to a nan ba illa fi ma huwa da'atu lillahi war rasul, to ba za a yi wa wannan shugaban biyayya ba sai ga abin da yake da'a ce ga Allah, sai ga abin da yake da'a ce ga manzan Allah. Saboda haka idan annabi ya ce mu yi azumi in an ga wata, in wani ya ce ba za a yi ba, to da'a ta gaskiya shine wanda suka yi wa annabi da'a, waɗanda suka ɗauki azuminsu. Wa zahirul hadis wujubu sam wa da'a li waliyil amri, duk da cewa da annabi ya ce alal mar'il muslim asan wa da'a fi ma habba wa kariha, zahirin hadisin yana wajabta da'a ne ga jagororin al'amari, wa in kana ya asillaha azza wa jalla, kamar ka ce ko da jagoran ya saba wa Allah dole kai masa biyayya. Idan lam ya'muruka bi ma'siyati Allah azza wa jalla, to ana masa biyayya ne kawai wato in bai umarce ka da sabon Allah ba. Li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama qala isma wa adi wa in daraba zaharak wa akaza malak. Wato kenan ka yi biyayya ga shugaba, ka saurari umarninsa, ko ya buge ka ko ya ƙwace dukiyarka, kai masa biyayya.
A nan ina son mu fahimci wani abu. Idan shugaba yana aikin sako, a ce yana sata, ba fa laifi ne ba, abin nan haramun ne ka ce ba za ka masa da'a ba. Shugaban ka ɓarawo ne, amma tun da Allah ya sanya shi shugaba, dole ka yi masa da'a. Shugaban ka mashayin giya ne, tun da Allah ya sanya shi shugaba, dole ka yi masa da'a, tun da musulmi ne. Shugaban ka mazinaci ne, tun da Allah ya sanya shi shugaba, dole ka yi masa da'a, duk da yana zina, duk da yana shan giya, duk da yana sata, duk da yana gulma, duk da yana annamimanci, duk da yana wasa da sallah, duk za ka yi masa da'a saboda shi musulmi ne. Amma idan da zai zo ya ce ina gayyatan ka mu je mu sha giya, to anan ba da'a. Ina gayyatan ka mu je mu yi sata, anan ba da'a. So in aka ce ga abin da annabi ya ce, ya ce ni na ce karkai wanda annabi ya ce din, karkai yanda annabi ya ce, ka jira umarni na, anan ma ba mai ba da'a. Amma kuma duk da haka shi me shugabanka ne. Ina fata an gane. Shi yasa annabi ya ce kai masa biyayya ko da ya dake ka, ya ƙwace dukiyarka. Ai mutum ya ƙwace dukiyarka bayan duka, ai zalunci ne, ba sabon Allah ba ne. Wa darabu zahari wa akazul mali bila shakka bila sababin shar'iyyin ma'siya. Mutum ya buge ka ya ƙwace dukiyarka ba wani dalili na shari'a, ai sabon Allah, aikin sabo ne, bila shakkin, babu kokonto. Wala yaqulu al-insanu li waliyyi al-amri ana la udiuka. Amma duk da haka ba za ka ce wa shugabanka ai ba zan maka biyayya ba, ka ƙwace mun dukiya, ka dake ni, a'a. Fa hadha haramun, wannan ya haramta. Bal yajibu an yudi'ahu wa in lam yudi rabbahu. Dole ne kai masa biyayya anan ko da shi bai yi biyayya ubangijinsa anan ba. Wato ka ci gaba da yi masa biyayya matsayin shugabanka. Amma law amara bil ma'siya, amma in shugaba ya umarce ka da ka saba wa Allah ko ka saba wa annabi, fala sam'a wala da'a, to ba maganan ji, ba maganan da'a gare shi. Li'anna rabbu waliyil amr wa rabbur ra'iyya wahidun azza wa jalla. Domin ubangijin wannan jagoran naka kuma wanda ubangijinka ne guda ɗaya ne. Ba dama ka kimin umarnin Allah saboda sarkinku, ba dama ka kimin umarnin Allah saboda shugaban kasanku, ba dama ka kimin umarnin Allah saboda shugaban malamanku, ba dama ka kimin umarnin Allah saboda shugaban ƙungiyarku. Dole ne kowa ya kawo abin da ya saba wa na Allah ko na annabi, ka bar masa, ka koma ka yi da'a wa Allah da manzo. Fa kulluhum yajibu an yaghda'u lahu. Dan haka da shugaban da kai wajibi ne ku bi Allah, ya wajibi ne ku bi annabi. To in ya bin annabi, sai kai ka bar shi, ka bi annabi a wannan bagire. Fa idza amara bi ma'siyati llahi qulna la sam'a wala da'a. Dan haka idan shugaba ya ba da umarni cewa a saba wa Allah, sai mu ce a shugaba, a nan dai ba za mu iya maka biyayya ba, babu da'a tsakaninmu. Mu mun yi alkawarin za mu bi Allah ne, za mu bi manzon Allah. Wannan su yaj'alu da'atallahi aslan. Dan haka kowane nasi da ke magana akan da'a a shari'a yana sanya da'ar Allah shine asali, wa da'atu rasulihi aslan kadhalik, da'ar manzon Allah shine asali, bima annahu mursalun min, domin annabi Allah ne ya aiko shi. Amma wa yaj'alu da'atu ulul amri minkum taba'an li da'ati Allah wa da'ati rasulihi. Amma ya sanya da'ar jagorori gare ku da ke cikin ku, to zai bi da'ar Allah ne da da'ar annabi. Wala yukarriru lafazu da'a inda zikirihim. Dan haka da aka zo ambata yin da'a, aka ce ati'ullaha wa ati'ur rasula, da aka zo wajen ambaton ulul amri ba a maimaita kalmar ati'u ba. Ina fata an gane. Kama karraraha inda zikirin rasul, kamar yadda ya maimaita wajen ambatan annabi. Li yukarrira anna da'atahum, an yi wannan ne dan a tabbatar maka cewa da'ar shugabanni mustamidatun min da'ati Allah wa da'ati rasulihi, ana samun sa ne dalilin yinsa, ana cizgo shi ne daga da'ar Allah da da'ar annabi. Ba da an karrara annahum minkum, kuma aka ce wa ulul amri, sai aka ce minkum, daga cikinku, bi kaidil imani wa sharrihi. Ya nuna kenan shugabannin da ya zan wajibi kai masu biyayya su ne wanda suke da imani da sharɗin imani. Wada'atu ulul amri minkum ba'da hadhihi at-takrirat kulluha fi hududil ma'ruf. To kenan duk bayan wannan abin da muka tabbatar, Da'a wa shugabannin cikinmu duka zai tabbata ne idan ya zama yana kan iyaka ta shari'a min Allah, daga Allah. Wallazi lam yurid an-nasu bi hurmatihi, abin da nasi bai ce haramun ba ne, to masu da'a. Wala yakunu min al-muharrami inda ma yaruddu ila mabadi'i shari'atihi, kuma da'a su ba zai zama haramun ba mataka za su koma zuwa ga mabubbugan shari'ar Allah inda al-iktilafi fihi, lokacin da aka samu saɓani. Saboda haka kenan in sun koma ga addinin Allah, mai Allah ya ce, mai annabi ya ce, ana ba su fatawa, suna ba da umarni, wajibi ne kowa ya bi su. Wasunna tukarriru hududa hadhihi da'a, dan haka sunnan manzon Allah ta riga ta tabbatar mana iyakar da'ar ulil amri, ba wai da'a ake musu a makance ba. Ala wajen iljazami wal yaqin, sai ka samu yaqinin cewa abin da suka baka ɗin nan umarni bai saba wa Allah ba, bai saba wa manzon Allah ba. Fi sahihaini min hadith al-A'mash, innama ta'atu fil ma'ruf. Ya zo a cikin Buhari da Muslim, annabi ya ce ana da'a ne fa ga abin da bai saba wa shari'a ba. Duk wanda ya baka umarni sabanin shari'a, in ka bi shi, to kar ka yi tunanin lada, a'a, kama shirya wa kanka azaba sai in ka tuba. Wa fihi ma min hadisi Yahya al-Qattan, haka nan hadisin Yahya al-Qattan, annabi ya ce as-sam'u wa da'a 'ala al-mar'i al-muslim bima ahabba aw kariha ma lam yu'mar bi ma'siya. Annabi ya ce dole mutum ya ji umarni, yayi biyayya ga abin da yake so ko yake ki, matuƙar ba a umarce shi da sabon Allah ba ko sabon annabi. Fa idza umira bi ma'siyatin fala sam'a wala ta'a. Daga an umarce ka da abin da ke saba wa Allah ne ko manzo, babu ji babu biyayya, babu ji babu me, babu biyayya. Kamar yadda a cikin Fi Zilalil Qur'an, tafsiri ne na Sayyidul Qutb. Wala shakka anna man tadabbara hadhihi tafsirat, wanda ya lura da waɗannan tafsirai wata awilati da fassarori, yazhalu lahu jaliyan wadihan, zai bayyana gare shi filla filla, bi anna da'ata wulati amrin, cewa da'a wa jagorori, ya kuna fi gairi ma'siyatillahi wa rasulihi, zai yana tabbata ne, yana wajaba ne a lokacin da ba a saba wa Allah da manzansa ba. Amma idza kalafa amri amru a idza kalafa amru ay a idza kalafa amirun aw sultanun amra Allah aw amra rasulihi, amma duk wani jagora ko wani basarake da ya saba umarnin Allah da na annabi, wala yajuzu da'atuhum ala zalika, to baya halatta kai musu biyayya kan wannan saba wa umarnin Allah da annabi. Amma har yanzu jagororinka ne, amma akan wannan baya halatta kai musu biyayya. Bal ya harum ata'atu lahum, da'a gare su ya haramta, lima taqaddama minan nusus wa aqwalil ulama, saboda abin da ya gabata na nassoshin shari'a da maganganun malamai. To wannan shine fasali na uku. Sai kuma arrabi'u wujubi fadli taqaddimi da'atillahi wa da'ati rasulihi ala da'ati kulli ahadin. Wato wajibi ne ka tabbatar cewa kana gabatar da da'ar Allah da na annabi akan na kowa a duniya, kowane ne mutum. Wa min ma la niza'a fihi, daga cikin abin da babu jayayya a ciki, anna da'ata Allah wa da'ata rasulihi muqaddamun ala da'ati kulli ahadin ka'inan man kana. Lallai biyayya ga Allah da biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallama shine ake gabatarwa akan biyayya ma kowa a duniya, ko mai matsayinsa. Wa hadha la yahtaju ila idalati bayan, wannan baya bukatan dogon bayani. Bal ya'rifu zalika amatul muslimin fadalan an talabatil ilm. Wannan kusan dukkan musulmi sun san haka, balle malama, balle kuma ɗaliban ilimi. Wa ma zalika azkuru shay'an yasiran min aqwali ba'd ulama. Duk da haka zan faɗi abu kaɗan daga cikin maganganun malamai. Fa aqulu qala Sheikh Aljazairi, Sheikh Aljazairi a cikin tafsirinsa mai suna abin nan Aisar Tafasir, juz'i na 3, shafi na 595, yana cewa lokacin da yake tafsirin ayan nan da Allah ke cewa falyahzaril ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim, Suratul Nur, ya ce fihi wujubu da'atillahi Wa da'ati rasulihi wa hurmati mukhalafati amrihi wa nahyihi. Yace wannan yana nuna wajabcin da'a wa Allah da kuma yin da'a wa manzon Allah da kuma haramcin sabawa umarnin annabi da hannunsa. Wa qala fi tafsiri qawlihi ta'ala, kuma da ya zo wajen tafsirin faɗin Allah da ke cikin mujadala, wa ma atakum ar-rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Sai ya ce nan ma wujubu da'ati rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wajibi ne kenan a yi biyayya ga annabi, wa tadbiqa ahkamihi, kuma aiki da hukunce-hukuncen da annabi ya faɗa wa duniya, wal istinanu bi sunnatihi al mu'akkada, da kuma bin sunnansa ƙarfafa, wa hurmatin mukhalafatihi fi ma naha anhu ummata, da haramcin sabawa annabi cikin abin da ya hana al'ummarsa. To jama'a, annabi ya ba mu umarnin an ga wata a yi azumi. Idan muka zo muka ce ba za mu yi ba sai lokacin da aka ba mu umarni, ba mu saba wa annabi ba bayan an ga wata din. Wa kad akada al-imam Muslim baban fi sahihihi fi wujubi da'ati al-umara. Imam Muslim sai da yi babi a cikin sahihinsa, Sahihu Muslim, na wajabcin da'a wa shugabanni. Amma idan ya zo babin sai ce babu wujubu da'atil umara fi gairi ma'siyatin. Ku duba, sai ya ce babi da ke magana akan wajabcin biyayya wa shugabanni a abin da ba sabon Allah ba, a abin da ba sabon manzon Allah ba. Wa tahrimuha fil ma'asi, kuma babi ne da ke magana akan haramcin biyayya wa shugabanni akan abin da ke sabon Allah ne. Suka baka umarni abin da ke sabon Allah ne, ba za ka yi ba. Sai Imam Muslim ya ce ajma al ulama ala wujubiha fi ghairi ma'siyatin wa ala tahrimiha fil ma'siya. Yace kai, malaman duniya sun yi ijma'i cewa wajibi ne ka yi biyayya wa shugabanka a cikin abin da ba sabon Allah ba, kuma haramun ne ka yi biyayya wa shugabanka a cikin abin da sabon Allah ne ko sabon annabi. Ijma'in malamai ne. Nakal al-ijma'u ala hadha al-qadi, ya ce Imam qadi ya kawo ijma'i akan wannan. Kala fil Khazin, a cikin Lubabu Tafsir na Imam al-Khazin yana cewa lokacin da ya zo tafsirin adi'ullah adi'ur rasul ulil amri minkum, sai ce fil ayati dalilun ala anna man la ya'taqidu wujubu da'ati Allah wa da'ati rasulihi wa da'ati rasul wa mutaba'ati sunna wal hukm bil ahadith al warida an nabi sallallahu alaihi wasallam la yakunu mu'minan billahi wa bil yawmil akhir. Yace wannan yana nuna kenan duk wanda bai kuduri wajabcin da'a ga Allah da kuma da'a ga annabi kuma da bin sunnan annabi da kuma hukunci da hadisan annabi da suka zo ba, to wannan mutumin ko ya ce shi mumini ne, bai yi imani da Allah ba, bai yi imani da a ranar lahira ba, in ji Imam al-Khazin a cikin tafsirinsa da ake kira Libabu Tafsir, Libabu Ta'wil. Ya ce duk wanda bai yarda da wannan ba, to ya nuna wa duniya shi bai yi imani da Allah ba, bai yi imani da ranar lahira ba. Don kuwa Allah maɗaukakin sarki cewa ɗi'ullah wa ɗi'ur rasul wa ulil amri minkum, sai ya ce fa in tanaza'tum fi shay. Qala al-imam al-Shanqiti fi Adwa'ul Bayan, Imam al-Shanqiti yana cewa cikin Adwa'ul Bayan ya ce wal ayatul qur'aniyya addalla ala luzumi ittiba'il wahyi wal amru bihi la takadu tuhsa. Yace ayoyi na alqur'ani da suke nuni akan wajabcin lazimtar bin wahayi da kuma aiki da shi ba za a iya faɗin adadinsu ba. Wa kazalika al ahadith an-nabawiyya addalla ala luzumi al-amali bi kitabillahi wa sunnati rasulih. Hakan nan hadisai na annabi da suke nuni akan haka nan la takadu tuhsa, ba a iya sanin adadinsu. Li'anna da'atar rasul da'atullah, dan yin biyayya wa Allah wa annabi yin biyayya ne wa Allah. Ya kawo ayoyi masu yawa da suke magana kan biyayya wa annabi, ya ce wa ma atakum rasul fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ya sake kawo ayan na adi'ullah wa adi'ur rasul la'allakum turhamun. Ya kawo ayan nan da Allah yake cewa kul adi'ullah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Da dukkan waɗannan ayoyi har ya zo wajen fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. To bayan ya faɗi wannan, wakala sai yake cewa La yajuzu da'atu ulil amri ijma'an fi ma kalafa kitaban aw sunnatan. Yace baya halatta a yi biyayya wa jagorori, ijma'in malamai ne, ga abin da suka ba da umarni wanda ya saba wa nassin Qur'ani ko sunnan Annabi. Wala da'ata lahum illa fil ma'rufi, ba a yi masu biyayya sai ga abin da yake ya dace da shari'a, amma abin da ya saba wa shari'a ba a masu biyayya. Kama ja'at bihi al ahadithu sahiha, kama yadda hadisai ingantattu suka zo da haka nan. Wakala, sai ya sake cewa wala ni za a bainal muslimina, kai babu jayayya ma tsakanin musulmi, fi annahu la da'ata li makhluqin fi masiyatil khaliqi, babu wani mutum a duniya da za a yi masa biyayya wajen cikin sabawa Allah ko sabawa Annabi. Kala Sheikh Muhammad Ali Sabuni fi Safwatut Tafasir, shi kuma Imamu Sabuni a cikin Safwatut Tafasir ɗinsa da ya zo sai yake cewa wajen fassarar wannan aya, adi'u Allah wa adi'u Rasul ulil amri minkum, sai Imamu Sabuni yake cewa wa adi'ur Rasul bit tamassuki bil kitabi was sunna, ku yi wa manzon Allah biyayya wajen riko da littafi da sunna. Wa adi'u al hukam idza kanu muslimina, ya ce ku yi biyayya wa shugabanninku, sarakunanku, mahukuntanku, malumanku, idza kanu muslimina, farko in sun kasance musulmai, sannan kuma mutamassikina bi shar'illahi, suna riko kuma da shari'ar Allah, ba wanda zai ga shari'ar ya jefar da shi ba. Idh la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, domin babu biyayya ga duk wani halitta cikin sabon Ubangiji. Sai ya sake cewa fi qawlihi minkum, da Allah ya ce ulul amri minkum, ya ce dalilun ala anna al hukama allazi tajibu da'atuhum yajibu an yakunu muslimina, wajibi ne mahukuntan da aka ce mu yi musu biyayya su kasance musulmai ne su, su kasance me musulmai ne su. Wani irin musulmi? Yace hassan wa ma'anan, lahaman wa daman, ya ce su zama musulmi ta kowane ɓangare, a ɗabi'arsu, a mu'amalarsu, a maganarsu, a kudurinsu, a aƙidarsu musulmai ne. Dole su zama musulmai a wannan irin yanayi. Yace wato Allah ya kunu musulmi na suratan wa shakalan, ba wai kawai su zama musulmi a suna ba, ba wai kawai su zama musulmin riga ba, dole sai sun zama suna bin addini ne yadda yake, ba sa saba wa Annabi akan umarnin Annabi ga al'umma. Wa man kara hadhihi al-aqwal, to kenan wanda ya karanta waɗannan maganganu na malamai, wata dabbara ma'ani ha, ya lura da ma'anoninsu, ya tabayyana lahu sarihan, to zai bayyana gare shi a fili wujubu raddu qawli kulli ahadin mahama balaga martabatu, wajibi ne ka yi jifa da maganan kowa duk matsayinsa, fi qaumihi, a cikin mutanensa, idza kalafa qaulallahi wa qaula rasulihi sallallahu alaihi wasallam, matuƙar abin da ya faɗa ya saba wa abin da Allah ya ce ko abin da Annabi ya ce. Fa ya'rumul akhdhu bihi wa tarku ma sabata anillahi wa an rasulihi bi da'awa jam'u kalima, haramun ne a yi riko da wannan magana da ya faɗa, a bar maganan Allah, a bar maganan Annabi, cewa wai ana son a haɗa kan mutane, yin haka haramun ne. Wa idza tarakat al umma hadayi rasuliha fala fa'idata fi ijtima'iha ala khilafi sunna wal batil. Idan al'umma ta yi watsi da umarnin annabinta da shiryarwar da ya bata akan azumi, to in ta koma ta haɗa kai akan sabawa Annabi, mai amfanin haɗin kan? Ga abin da Annabi ya ce zahiri, sai al'umma ta saba, sai ita ta je ta yi nata daban. Aka tambaye ta ce mun yi haka ne mun saba wa Annabi ne don mu haɗa kai. Me amfanin wannan haɗin kan? Babu amfani. To wannan a sai kenan wajibi ne mu kaddamar da da'ar Allah da na Annabi akan da'an kowa. To alhamdulillah, sai khatima, sai rufewa. A wajen rufewa sai na ce alhamdulillah, ina wa Allah mai girma da ɗaukaka godiya, nazaran wa nazaran ila ma takaddama min adillatil kitabi wa sunna, lura da abin da ya gabata na hujjojin Alkur'ani da hadisi, wa ma waddaha min aqwalil ulama, da abin da ya ƙara bayyana ma'anan Alkur'ani da hadisi din Na zantuttukan maluma, alladhina yutaddu bihim, wanda ake iya dogaro da su a babin ilimi, ala wujubi sawmi ramadana bi ru'yatil hilali min adalaini, akan wajibcin azumin watan Ramadan a lokacin da mutane biyu adalai suka ga wata, aw jama'atun mustafida, ko jama'a mai yawa, kama waƙa zalika miraran wa tikraran fi hayatihi alaihi salam, kamar yadda hakan yayi ta faruwa a zamanin rayuwar Annabi wa zamanin sahabatihi ba'dahu ridwanullahi alaihim, kuma hakan ya faru a zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan Annabi ridwanullahi alaihim, Allah ka yarda da su. To nazaran ila hadhihi, lura da waɗannan, usikum wa nafsi ya kibar ulama, ina yi maku wasiya, ina kuma yi wa kaina wasiya, ya ku manyan maluma, wa ɗalabatul ilmi, da kuma almajirai, ina maku wasiya bi taqwallahi azza wa jalla, a ji tsoron Allah mabuwayi maɗaukaki, wa an tamassaku bi sunnati nabiyyikum, kuma a yi riko da abin da ya tabbata na sunnan annabinku, wa iblagihi ila ummatihi kama hiya, mu isar wa al'ummar Annabi sunnarsa kamar yadda take. Wa tusu umara almuslimina, kuma ina jan hankalinku da ku riƙa yin wasiya da nasiha wa jagororin musulmi, wa hukamil musulmina, da mahukuntan musulmi, bin nasa'ihi shafawiyya shafi'a, wato da nasihohi na baki, wa nasa'ihi kitabiyya, da kuma nasiha a rubuce, akan me? Bi tahkimi shari'atillah, su riƙa hukunci da shari'ar Allah, wa tahakkumi ilaiha, su riƙa komawa da hukunci zuwa ga abin da Allah ko Annabi ya ce, wal hadaru min kanunin aw ara'un yukhalifuha, a ja hankalinsu su kiyaye duk wasu dokoki da ra'ayoyi da suke sun saba wa abin da ya zo daga Allah da Annabi. Wa usi al'umara bi amrin nasi bisawm, kuma ina wasiya ga sarakuna idan wata ta tabbata su umarci mutane da yin azumi. Idza ra'al hilalu adalan, idan adalai biyu ma suka ga wata, aw jama'atun mustafida, ko jama'a masu yawa, to su yi ƙoƙari su ce a yi azumi, amalan bi kaulin nabi wa fi'ilihi, don yin aiki da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama da aikinsa, kama rawahu Abu Dawud an Ibn Umara, kama yadda Abu Dawud ya rawaito daga dan Umar cewa tara annasul hilal fa akbartu annabiyya sallallahu alaihi wasallama anni ra'aituhu. Mutane suna ta ƙoƙarin ganin wata, sai na bawa Annabi labarin cewa na gani. Fasama wa amara nasa bisiyam, sai Annabi ya yadda ya ɗauki azumi, ya umarci mutane da yin azumi. To lura da wannan hadisi, su ma su yi koyi da Annabi, in an ga wata an ba su labari su yi abin da Annabi. Wani ma akhraja Ahmad wa Ahlus sunan, sannan su yi aiki da saboda abin da Imamu Ahmad ya fito da shi da Ahlus sunan, ina musu wasiya na hadisin Ibn Khuzaima da kuma Ibn Hibban daga dan Abbas cewa anna arabiyan qaddama ala nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa wani balarabe ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, faqala inni ra'aytu hilala, ya ce ya manzon Allah na ga wata. Faqala atashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, ya ce ka shaida ba an bautawa da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammad Manzon Allah ne, ka shaida haka nan? Faqala na'am. Sai wannan balaraben da Annabi bai san shi ba ya ce ƙwarai na shaida Allah ne abin bauta kuma kai manzansa ne. Fa'adhana fin nas, fa'adhin fin nas ya Bilal an yasumu gadan, sai Annabi ya ce ya Bilal ka kirayi sallah a sanar da mutane gobe a ɗauki azumi. To don me za a ga watan ku kuma ku ce ba za ku sanar ba? Kuma lokacin da aka zo aka ba Annabi wannan labari bai ce an yi latti ba. Wa ya ce ku kuna da ikon ku ce an makara? Babu wani dalili akan wannan. Sannan kuma ina ƙara wannan wasiya da a ji tsoron Allah, a gaya wa mutane gaskiya, kuma yi aiki da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisin nan da yake cewa sumu li ru'yatihi wa afdiru li ru'yatihi wansu kulaha, ku ɗauki azumi dan ganin wata, ku sha dan ganin wata, ku yi aikin hajji dan ganin wata. Fa in gumma alaikum fa atimmu 30 yawma, in Wata ya zama ya maku dishi-dishi saboda girgije ko wata kura a sama, to ku cika kwana 30. Annabi ya ce, fa idza shahida shahidani musulmani fasumu wa aftiru. In mutum biyu musulmi suka bayar da shaidan ganin wata, to ku ɗauki azumi. Wannan umarnin na waye? Na annabi ne. Ku sha ruwa idan mutum biyu musulmi suka ga watan 10. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine abin da ya ba da umarni. Summa inni la a'lamu li amirin wala li sultani wala li ayi ahadin min wulati al-amri al-muslimina uzuran shar'iyyan. Kuma ni har yanzu ban san wata hujja ba ga wani basarake ko ga wani shugaba, kai kowa mawaye cikin shugabannin musulmi, ban san wani uzuri na shari'a da suke da shi ba, fimtina'ihi fil amri bis sawmi, in yaki ba da umarni a yi azumi ba da subutin ru'ya, bayan an tabbatar da gani, da uzurin cewa bi annal kabara jaa ilaihi mutaakkiran, wai labarin ya zo a makare. Ban san wani uzuri da suke da shi ba. Wa hadha kulluhu khilafu sunna, wannan kaf ɗinsa sabanin sunna ne. An ga wata an faɗa, ku ki faɗa, sabanin sunna ne. Mutum sama da 30 sun ga wata, sabanin sunna ne. Kuma wannan muhallin as-sawmu yawma yasumun nasu, mun riga mun yi bayani, ba zai zo ya maye bagiran sumu li ru'yatihi wa afdiru li ru'yatihi ba. Kowanne yana nan a babinsa na musamman. Wa in ra'ahu hasanan, ko kuna ganin abin da kuke daidai ne, saboda wai malamai sun goyi baya, ko saboda mafi yawancin mutane ba su ɗauka ba, ko saboda sarakuna ba su yi ba, ko saboda gwamnati ba ta yi endorsing ba, wallahi tallahi ba shi ba ne addinin. Addinin shine abin da annabi ya ɗora al'ummarsa a kai. Saboda haka ba maganar gwamnati ta ba da umarni ko sarki ya ba da umarni ba ne, me annabi ya ce a kai. In sarki ya yadda zai ja mu akan abin da Allah da manzo suka ce, to muna nan masu da'a har abada, ba ranar da za mu juya masa baya. Idan sarki ya ce a'a, ba zai ja mu akan abin da Allah da annabi suka ce ba, muna nan masu da'a gare shi na hakkinsa na sarauta, amma duk inda ya kai mu saɓanin wajen da annabi ya ajiye mu, to za mu bar shi mu je inda annabi ya ce mu tsaya. Wannan ita ce gaskiyar magana. Hada, wannan kenan. Wal ya'lamul qari'u anni ma katabtu hadhihi al-maqala niza'an li wulati amri muslimin. Ni ba rubuta wannan dan jayayya da wani jagora cikin jagororin musulmi ba, wala raddan ala ahadin min al-ulama, kuma ba rubuta shi dan yin raddi ma kowa ba. Innama katabtuha tabligan li amri llahi wa amri rasulihi. Na rubuta wannan ne dan isar da umarnin Allah da manzon Allah, wa nushan li a'immatil muslimina wa ammatihim, kuma dan nasiha ga jagororin musulmi da sauran musulmi. Wa astaghfirullah al-ali al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum mimma waqa'a min at-tafrit wal ikhlal biwajibi haqqihi wa nasrihi wa dinihi lidinihi. Wa as'aluhu jalla wa ala, kuma ina roƙon ubangijin halitta, an yaj'ala ma awradtuhu huna min al-amal al-khalis liwajhihi alladhi yardahu wa yuthbitu fa'ilahu. Ina roƙon Allah ya sanya abun da na kawo a wannan guri na ayyukan da na yi dan neman yardansa, to Allah ka yarda da shi kuma ka tabbatar da mu. Wa Allah ya killana ila anfusana fa nahlika. Allah muna roƙon ka kar ka bar mu ga kawunan mu mu halaka. Wala ila ahadin min khalqihi fa nadilla. Kar ka jingina mu ga kowa cikin halittan ka balle mu bace. Allahumma rabbi Jibril, Allahumma rabba Jibril wa Mika'il wa rabbi Israfil, fatir as-samawati wal ard, alim al-ghaibi wash shahada, anta tahkumu bayna ibadik fima kanu fihi yaktalifun, ihdina lima ikhtalafu fihi min al-haqqi bi idnik. Ya Allah, ka shiryar da mu ga abin da suka yi saɓani a kansa na gaskiya. Innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Hadha wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.